Amma ni ame أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sada mu a yammaci yau, wato yammaci na 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. A darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratun Nisa, inda mun kwana akan aya ta 35 a cikin wannan sura. A yau za mu tashi akan aya ta 36 daidai. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara waɗannan ayoyi na Alkur'ani mai girma, kuma muna addu'an Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wa'budullaha," wato ku bautata wa Allah Maɗaukakin Sarki, wala tushriku bihi, kada ku haɗa shi da wani abu, shay'an, kowane iri abu, wato kada ku masa shirka shay'an da wani abu. Wa bil walidaini ihsana, ay wa ahsinu bil walidaini ihsana, kuma ku kyautata wa iyaye matuƙar kyautatawa. Wa bidhil qurba, hakanan ku kyautata wa makusanta. Wal yatama, hakanan waɗanda suke marayu. Wal masakin, hakanan ku kyautata wa waɗanda suke miskinai, wato mabukata. Wal jari dhil qurba, ku kyautata wa maƙwabci dhil qurba, ma'abocin kusanci. Wal jaril junub, hakanan maƙwabci wanda yake mara kusanci na zumunci. Wasahibi, hakanan ku kyautata wanda yake aboki, bil jambi, wanda yake daga gefe. Wabni sabil, ku taimaka wanda yake matafiyi. Wa ma malakat aymanukum, hakanan ku kyautata wa waɗanda hannayenku na dama suka mallaka muku. Inna Allah, lalle Allah Maɗaukakin Sarki, la yuhibbu, baya ƙaunar man kana, wanda ya kasance mukhtalan, mai tinƙaho, mai alfahari, wato mai girman kai, fakhuran, mai yawan alfahari. Duk wanda ya siffantu da waɗannan siffofi guda biyu, wato girman kai da alfahari, to Allah Subhanahu wa ta'ala bai son wannan mutumi. Wanda yake da waɗannan siffofi guda biyu zai kasance ba zai iya aikata waɗannan abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata ba, saboda girman kai ba zai ƙyale mutum ya kasance yana taimakawa miskini, yana mu'amala da wanda yake maraya, Yana mu'amala da wanda yake mabuƙaci. Hakanan ma wanda yake da alfahari, yana lissafa abubuwan da yake da su saboda ya gamsar da mutane ko kuma ya nuna wa mutane shi ma ya kai, to Allah subhanahu wata'ala ba zai ba shi damar ya iya zamantakewa da waɗannan mutane ba. To shi yasa kun ga a nan Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya fara da cewa a bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki, sai ya sake cewa wala tushriku bihi, kada ku haɗa tare da shi Allah Maɗaukakin Sarki shay'an, wani abu wurin bauta. Bauta wanda ake yin ta da zuciya, ko bauta wanda ake yin ta da lafazi, ko bauta wanda ake yin ta da gaban jiki gaba ɗaya, Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu kaɗaita shi, shi kaɗai wurin waɗannan ayyuka na ibada. Ka ƙulla a cikin zuciyarka babu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah Maɗaukakin Sarki. Haka nan kuwa ka furta haka a bakinka a yayin da zaka gudanar da waɗannan ayyuka na ibada, kuwa ka yi su saboda neman yardan Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai. Ya zo a hadisi, aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Mu'adh ibn Jabal ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abubuwa waɗanda suka kasance su ne mafiya kyautatuwa ko mafiya kyawu a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abinda Allah Maɗaukakin Sarki ya fi so shine a kaɗaita shi da bauta. Babu kuma abinda Allah Maɗaukakin Sarki ya fi ƙi kamar a haɗa shi da wani abu wurin bauta. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayan Mu'adh ibn Jabal, yace: "Atadri ma haqqullahi alal ibad? Shin ka san menene haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki akan bayinsa?" Mu'adh ibn Jabal yace: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ya sani da manzansa. Annabi ya ce: "An ay ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a." Haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki akan bayinsa, su bauta masa, kada su haɗa shi da komai a wurin bauta. Sai Annabi ya ce: "Atadri ma haqqul ibadi ala Allah? Ka san haƙƙin bayi akan Allah Maɗaukakin Sarki? Idza fa'alu dhalik, idan har suka bauta wa Allah, suka kaɗe shi da bauta, menene haƙƙinsu kuma akan Allah?" Mu'az ibn Jabal ya ce: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Annabi ya ce: "Allah yu'adhibahum." Haƙƙinsu a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki kada ya azabtar da su. Allah ya ɗau wannan alƙawari, ya azawa kansa a matsayi abu ne wanda yake haƙƙi a kansa. Matuƙar bawa ya kaɗaita Allah da bauta, bai masa shirka da komai ba, Allah ya ce ya wajabta wa kansa shi kuma zai sa wannan bawan a cikin aljanna, kuma ba zai azabtar da shi ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya zo da abu na biyu, ya ce: "Wa bil walidaini ihsana." Abu na biyu shine game da iyaye, wa bil walidaini, game da iyaye, ko a ce uwaye guda biyu, ko mahaifi da mahaifiya. Haƙƙinsu akan kowane mutum, duk wanda yake da mahaifi da mahaifiya, to haƙƙinsu akan shi ya kyautata musu ihsanan, matuƙar kyautatawa. Kun ga shi ihsan wato ya zo a matsayi na masdari, wato bi ma'ana wa ahsinu bil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyaye matuƙar kyautatawa. Duk inda kyautatawa ta kai, ka tabbatar ka yi iri wannan kyautatawar ga mahaifi da mahaifiya. Ina fata an gane. Shi yasa wani bawan Allah ya kai ƙaran mahaifinsa a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa shi wannan mahaifin nasa ya karɓe masa dukiyansa, da haka ya kawo ƙaran mahaifinsa a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Da kai da dukiyarka gaba ɗaya mallaka ne na mahaifinka." Ina fata an gane. Wato mahaifi yana da damar ya sarrafa dukiyar ɗa ta hanyar da ya ga dama, a yanayin yadda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama. Wannan ɗan bai da hurumi ya tsawata masa, ko ya yi faɗa, ko ya nuna ɓashin rai, ko ya yi fushi da shi.
Saboda da shi da dukiyar gaba ɗaya mallaka ne na mahaifi. Ba abin da ya isa kuma ba inda ya isa ya kai ƙara. Dama ƙarshen inda ake kaiwa ƙara a ina? Idan abu ya fi ƙarfinka kawai sai dai ka ce Allah ya isa. To Allah shi ya ba da wannan damar. Ina ganin ba sai an tsaya an yi dogon bayani ba, kowa ya san irin wahalan da iyayensa suka yi a kan shi tun kafin zuwansa duniya har zuwa bayan zuwansa duniya, har lokacin da ya kai minzilin ya mallaki hankalinsa, ya mallaki ƙarfinsa, sa'an nan kuma zai iya gudanar da wani abu. To wannan kaɗai ya isa mutum ya kula da haƙƙin iyaye. Abu na uku a cikin wannan ayar, sai Allah Maɗaukakin sarki ce wa bizil qurba, a kyautata wa waɗanda suke makusanta, waɗanda ake nufi alƙaraba, kusanci wanda yake na jini, ɗan uwa na dangi. Wa bizil qurba ko? To wa'annan annabi Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni a kula da ɗan uwa wanda yake na dangi, a kyautata masa gwargwadon yadda za ka iya kyautata masa, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya hore maka. Idan kana da wadata ko kana da mulki ko kana da wani abu wanda ɗan uwan nan yake buƙatar a taimaka masa, ka yi matuƙa wurin kyautata wannan ɗan uwa. Wal yatama, haka nan marayu. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka ba da sadaka ga wanda yake ba ɗan uwanka ba, za a rubuta maka ladar ka ba da sadaka. Amma idan ka ɗauko sadaka ka bai wa ɗan uwanka, za a rubuta maka ladan ka sada zumunci, sa'an nan ka ba da sadaka. Wanne ka fi so? Ka ɗauko sadaka ka ba wanda yake ba ɗan uwanka ka samu lada guda ɗaya, ko kuma za ka ba wanda yake ɗan uwanka ka samu lada biyu? Wanne ya fi soyuwa a wurinka? Kaga duk mai hankali, mai hikima, wanda yake son shi gabansa a duniya da lahira, zai zaɓi inda zai rinka samun bibbiyu. Ina fata an gane. Ba wai dan an hana maka ka taimaka wa wani wanda yake nesa ba, a'a, amma dai ka san cewa ga inda zaka samu lada da yawa. Wal yatama, sa'an nan kuma marayu. So wanda ake kiransa maraya shine wanda mahaifinsa ya rasu ya bar shi, sa'an nan kuwa bai mallaki ƙarfinsa ba. To ire-ire wa'annan Allah subhanahu wata'ala ya umurce mu lalle mu rinka kulawa da su, sawa'un marayun nan waɗanda suke na jininmu ko kuma waɗanda suke ba na jininmu ba. Wal jari dhil qurba, haka nan kuma wanda yake makwabci, dhil qurba, ma'abocin kusanci, wanda yake makwabcinka ne, sa'an nan kuma kana dangantuwa zuwa da shi ta fuskar jini. To wannan mutumin yana da haƙƙin maƙwabtaka, sa'an nan kuma yana da haƙƙin ɗan uwantaka na jini. To da haka ka kula da haƙƙoƙin nan nasa guda biyu, bi ma'ana kada ka cutar da maƙwabcinka, sa'an nan kuma ka kula da shi. Duk abin da yake za ka shiga haƙƙin maƙwabci, ka yi ƙoƙari ka nisanci wannan al'amari. Ina fata an gane. Abin da za ka iya taimaka masa kuma ka taimaka mai, saboda waɗannan abubuwa gaba ɗaya suna da amfani ga ɗan adam a duniya, haka nan kuma suna da amfani ga ɗan adam a lahira. Idan ka daɗaɗa wa maƙwabcinka, ɗan uwanka, to dukkan wata masifa idan ta taso, idan wannan maƙwabcin nan naka, ɗan uwan nan naka yana da ikon kare ka daga wannan masifar, zai kare ka. Amma idan kana cutar da shi, kana ƙuntata masa a rayuwansa, ba ka taimaka masa, to idan ya ga abin da zai iya kare ka ma daga gare shi na wata masifa, zai ƙyale ka, ba zai kare ka ba, ba zai taimaka maka ba, saboda kai ma ba ka taimaka mai. To ire-iren waɗannan abubuwa suna nan da yawa, ta hanyoyin da muka sani da ta ma ta hanyoyin da ba mu sani ba. Amma muhim, idan ka bi abin da Allah subhanahu wata'ala yake yayi umarni, to gaba ɗaya za ka samu abin da yake na alkhairi a duniyanka da lahiranka. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin sarki zai kare ka abin da yake na sharri a duniya da lahira. Wal jari dhil qurba wal jari junub, haka nan kuma wanda yake maƙwabci wanda babu wato zumunci a tsakaninka da shi, illa iyaka kawai maƙwabtaka ta haɗa ku. To duk Allah subhanahu wata'ala ce ka kiyaye wannan haƙƙi nasa a matsayinka na maƙwabcinka. Wannan koda ba musulmi ba, Ko da ba ɗan uwanka na jini ba. To shi yasa a sai kowane maƙwabcinka za ka yi la'akari da abubuwa guda uku. Abu na farko, kana da maƙwabci, wannan maƙwabcin yana da wato haƙƙi a kanka na maƙwabtaka. Idan babu zumunci a tsakaninku, sa'an nan kuwa wato babu ɗan uwantaka a tsakaninku. Idan ko wannan maƙwabcin naka ɗan uwanka ne ta fuskar jini ko kuma ta ɗan uwanka ne ta fuskar addini, to yana da haƙƙoƙi guda biyu: ga haƙƙin maƙwabtaka, ga haƙƙin kuma a matsayinsa na ɗan uwanka a wurin addini. To idan ko akwai kusanci na jini, to yana da haƙƙoƙi guda uku a kanka: ga haƙƙi na maƙwabtaka, ga kuma haƙƙi na a matsayinsa ɗan uwanka a wurin addini, sa'an nan kuwa ga haƙƙi na matsayinsa ɗan uwanka a wurin jini. Ina fata an gane. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana min wasiya game da na kula da haƙƙin maƙwabci, kama maƙwabci kaza, ka kyautata masa ta fuskar kaza, kada ka cutar da maƙwabci, maƙwabci yana da haƙƙi a kanka. Annabi ce kai, kafin na bar duniya da na zata watakila akwai lokacin da mala'ika Jibrilu zai zo ya ce min idan ka rasu maƙwabcinka shine magajinka. Amma ba a kai ga hakan ba. An tsaya kawai wurin faɗakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙƙi na maƙwabci, ka kula da maƙwabci. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa, ma taquluna fi zina, wai ku gaya min mana menene matsayin zina a musulunci, ya kuke kallon zina? Sabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce haramun harramahu Allah wa rasuluhu fa huwa haramun ila yawmil qiyama. Ai abinda muka sani akan zina haram ne, Allah maɗaukakin sarki ya haramta zina, manzon Allah ya haramta zina, da haka zina haramun haramun har zuwa tashi alƙiyama, babu ranar da za a halatta zina. Wato ƙyamatarsu da zina da kuma nisantarsu da zina ya kai matsayinsu ba zina wannan hukunci. An gane ko? Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi li an yazniyar rajulu bi ashri niswatin, bari na gaya muku, da a ce wani mutum ya yi zina da mata ɗaiɗai har guda 10, wannan aisaru alaihi ya fi masa ƙarancin zunubi, ya fi masa sauƙin zunubi min ayyazniya bimra'ati jarihi, sama da ya yi zina da matar maƙwabcinsa. Da ya yi zina da matar maƙwabcinsa sau ɗaya, gara ya je waje ya nemo mata ɗai-ɗai-ɗai har guda 10 ya zina da su, laifin bai kai laifin zina da matar maƙwabcinsa ba. Ina fata an gane. Kun ga wannan Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa maƙwabci yana da haƙƙi mai ƙarfi a tare da kai. Idan mutum yana da irin wannan aƙidar, yana da irin wannan tunanin, yana da irin wannan fahimtar, to kana damar idan za ka yi tafiya kana iya bar masa gidanka a matsayin amana. Saboda a matsayinsa na maƙwabcinka, a yayin da ka tafi baka nan, baka isa ka ce duk lokacin da za ka tafi za ka tattara da matanka da ‘ya'yanka ka yi tafiya da su ba. Dole za a samu wato za ka ƙyale su a gida ka yi tafiya. To idan maƙwabcinka ba mutumin kirki ba, da Allah za ka samu kwanciyar hankali game da iyalanka? Wataƙila kana da ‘ya'ya mata waɗanda suka yi minzilin balaga, sa'an nan an san maƙwabcinka kuma ɗan ta'adda ne, za ka samu natsuwa? Za ka samu kwanciyar hankali? To amma idan wannan maƙwabcin naka wanda yake da amana, mutumin kirki, salihin bawa, za ka samu fargaba game da matsala ta gidanka? Sa'an nan kuwa idan baka nan, duk wani abin da ya taso a gidanka ya kamata maƙwabcinka zai fara kawo ɗauki a cikin gidanka kafin dukkan waɗansu mutane su fara kawo ɗauki, ko ba haka ba? To idan ya zama ba mutumin kirki ba, za a samu irin wannan abin da ake buƙata? To shi yasa ake buƙatar wato ka nemi maƙwabci na gari kafin ka gina gida.
Makwabci ake fara nema kafin a fara neman gida. Ina fata an gane. To idan ka samu makwabci na gari, to sa'an nan sai ka zo ka ajiye gidanka, saboda ana buƙatar ka samu natsuwa kana cikin gidanka, ka samu natsuwa ma idan baka cikin gidanka, ka samar wa iyalanka natsuwa suna nan ko ba sa nan, ka samar wa ƴaƴanka natsuwa. Shi yasa ake buƙatar zaman lafiya. To sa'an nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, yake cewa ma taquluna fi sirqa, menene za ku faɗi game da sata kuma? Qalu, suka ce harrama Allah wa rasulu, Allah da manzansa sun haramta sata, fa hiya haramun ila yawmil qiyama, sata haramun shi har zuwa ranar tashiyar qiyama. Qala, sai annabi ce li ay yasriqa ar-rajulu min ashrati abyatin aysaru alaihi min ay yasriqa min jarihi. Bari na gaya muku, annabi ce da mutum ya je ya yi sata a gidaje daban-daban daban har gidaje 10, hakan ya fi sauƙin zunubi a wurinsu sama da ya je ya yi sata a gidan maƙwabcinsa. Yau fa duk wanda yake ɓarawo, duk wani wanda yake ɗan iska, da gidan maƙwabcinsa zai fara kafin ya je gidajen waɗansu waɗanda suke nesa. To shi yasa wajibi ne mu kula da haƙoƙin waɗanda suke maƙwabtanmu, waɗanda suke ƴan uwanmu na jini, da waɗanda suke ƴan uwanmu wurin addinin musulunci, da ma waɗanda ba mu haɗa waɗannan abubuwa gaba ɗaya da su ba, amma dai matsayinsu na maƙwabta mu kula da haƙoƙinsu. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. To sai Allah Maɗaukakin sarki ce wal jari dhil qurba wal jari junubi was sahibi bil jamb. Sa'annan kuma da aboki wanda yake bil jambi, wanda yake gefenka. Malamai suka ce duk inda kake ka tarar da kanka, kuna tafiya ne, kuna zama cikin mota ne, kuna zama a kasuwa ne, kuna zama a cikin masallaci ne, akwai wanda yake zaune da kai a gefen hagunka ko damanka. To wannan mutumin ka kula da haƙƙinsa, ku yi zama lafiya, ku rabu lafiya, kada ka yadda ka shiga haƙƙinsa a lokacin nan da kuke tare, sawa'un kuna tafiya ko kuna zaune. Wa sahibil jambi, wa'ansu malamai suka ce a sahibul jambi matarka ta aure ka kula da haƙƙinta. Ina fata an gane, saboda ai mun san ayoyin nan suna magana akan haƙoƙin mata da yawa a cikin wannan sura, kamar yadda suke magana akan haƙoƙin marayu, ko ba haka ba, kamar yadda suke magana akan haƙoƙin yara ƙanana. To da haka wa'ansu suka ce wasahibul jambi, wato matarka ta aure ka kula da haƙoƙinta, kada ka ƙuntata mata, kada ka cutar da ita a rayuwanka. Ina fata an gane. Wa'ansu suka ce abokin tafiyanka, saboda idan ana tafiya kowane mutum kana iya sanin shi wane ne a lokacin da kuka shiga yanayi na tafiya, amma za ka fi sanin shi wane ne a lokacin da guzurinka ya ƙare kuna kan hanya, ko ba haka ba? Yanzu ƙaddara ku tafi Makka aikin hajji da wuri mutum, sa'an nan kuma ka je guzurinka ya ƙare, ya kake tunani game da cewa yanzu abubuwa Allah Maɗaukakin sarki ya kawo sauƙi, kana iya daga nan kana Makka kana iya ɗauko abu aljihunka na banki na nan, ko ba haka ba? Abubuwa sun yi sauƙi. Amma da in ka tafi da mutum Makka guzurinsa ya ƙare, to za ka gane cewa wato wannan abokin naka aboki ne na gari ko kuma wanda yake ba na gari ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. To sai Allah Maɗaukakin sarki ce wabni sabil, da matafiyi. Shi ma matafiyi wato so da yawa yakan samu matsaloli a rayuwarsa. Wani lokaci akan sace masa guzurinsa, wani lokaci kuma guzurinsa yakan faɗi, wani lokaci kuma makamantan waɗannan abubuwan za su taso da shi na tashin hankali. To a yayin da mutum yake matafiyi, kaga ya bar inda yake, ya bar yan uwansa, ya bar danginsa, ya bar waɗanda suke idon sani a wurinsa. Idan ya shiga matsala, za ka ga mutum ne mai ƙima, mai martaba, wanda yake daraja a cikin danginsa, amma saboda nan ba a san ko shi wane ne ba, sai a wulaƙanta shi. Yaro ƙarami sai ya mare shi, yaro ƙarami sai ya kundin da masa zagi. To Allah subhanahu wataala ce idan kuka ga matafiyi, ku kula da haƙƙin matafiyi. Idan ma ya faɗi cikin wani yanayi na buƙatar taimako, duk abin da za ku iya taimaka masa, ku yi ƙoƙari ku taimaka masa. Wa'annan haƙoƙi ne wa'anda Allah subhanahu wataala ya aza mana. To sai Allah Maɗaukakin sarki ce wabni sabil ko Sai Allah ya ce inna Allah la yuhibbu wa ma malakat aymanukum. Haka nan kuma waɗanda suke hannayenku na dama sun mallaka maku, su ne waɗanda suke bayi da kuyangi. Waɗannan wato suna da rauni matuƙa a addinance. Idan akwai bawa, kana da bawa ko kuyanga, to Allah subhanahu wata'ala ya baka haƙƙi a kansa, ya baka kuma ƙarfi a kansa, ya mallaka maka shi, ba wai saboda kai ka halicce shi ba, ba saboda kai kake ba shi rayuwa ba, amma Allah subhanahu wata'ala ya baka damar ka yi da shi yadda kaga dama. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce amma duk da haka ku kula da haƙoƙinsu. Tamkar ko da dabba ka mallaka, Allah subhanahu wata'ala bai son ka cutar da wannan dabbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wata mata dalilin kyanwa ta wahal da kyanwa, ta hana kyanwa abinci har wannan kyanwar ta mutu. Dalilin haka Allah Maɗaukakin sarki ya sa ta wuta. Wata mata kuma dalilin ta ɗebo wa kare ruwa, ta ba kare ruwa ya sha, ta ga wannan karen yana buƙatar ruwa, yana jin ishi, dalilin haka Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata ya sa ta aljanna. To wannan dabbobi kenan, kyanwa da kare, da Allah menene matsayinsu a nan duniyar? Amma dai duba da cewa halittu ne na Allah, ko akwai wanda ya isa ya halicci kare a cikinmu? Akwai wanda ya isa ya halicci mage? Ƙudafa? To idan ka fahimci cewa a sai wa'annan halittu ne na Allah, ka kyautata musu don neman yardan Allah, to Allah subhanahu wata'ala yana iya shigar da kai aljanna ya nisantar da kai wuta a dalilinsu. To ina ga ɗan adam fa? Ina ga ɗan adam idan ka kyautata wa ɗan adam, ka taimaka masa a rayuwarsa? Haka nan kuma idan ka cutar da shi wannan ɗan adam ɗin, ka ƙuntata masa a rayuwarsa, Allah subhanahu wata'ala yana iya ƙuntata maka a rayuwanka ta duniya ta lahira. To haka Allah Maɗaukakin sarki ce a kula da haƙoƙin waɗannan da suke wato bayi da kuma kuyangi. To Allah Maɗaukakin sarki ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah Maɗaukakin sarki bai son duk wanda yake mukhtalan, wanda yake mai jiji da kansa, mai girman kai, fakhura, wanda yake mai alfahari. Kenan me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kore sonsa game da waɗannan mutanen? Saboda duk wanda ya siffantu da waɗannan siffofi guda biyu, ba zai iya kulawa da haƙoƙin iyayensa ba, ba zai iya kulawa da haƙoƙin marayu ba, hakanan miskinai, hakanan maƙwabta, hakanan waɗanda suke abokan zama, hakanan kuma waɗanda suke hannayensu sun mallaka musu. To wannan ya kai mu, wato idan ana maganar bawa, to hatta waɗanda suke aiki a ƙarƙashinka, a cikin gidanka ko kuma wurin ma'aikatarka, duk waɗannan suna da haƙƙi a kanka. Wajibi ne ka kula da haƙoƙinsu. Duk abin da yake haƙƙi na abinci, ka tabbatar cewa ka ba su abinci. Haƙƙi na abin sha, ka tabbatar cewa ka ba su abin sha. Hakanan tufafi, hakanan wurin kwana da makamantansu. Ga ƙa'ida, idan za ka ɗauko mutum ya yi aiki a ƙarƙashinka, dole ka yi la'akari da wanda za ka iya biya masa buƙatunsa. Idan wannan mutum ba za ka iya biya masa buƙatunsa ba, to ka ƙyale shi ya je ya nemo inda za samu ya biya buƙatunsa. Amma idan ka ɗauki mutum ka ajiye shi a gida, kaga yana buƙatar abinci, yana buƙatar abin sha, yana buƙatar tufafi. To ko da kana biyansa ne, yana da kyawu ka tabbatar wannan abin da kake biyansa zai iya wadatar masa wa'annan buƙatun. To yana da kyawu kuma idan kana da hanyar da zaka iya taimaka masa, kuma ka taimaka masa daidai gwargwado. Wannan yana daga cikin babi na ihsani wanda Allah subhanahu wataala ya umarce mu. Idan baka shiga cikin wannan babin ba, to wataƙila kana iya shiga cikin babin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. To wannan ba al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ba, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana su ma bani Isra'ila, wato al'ummomin da suka gabashe mu, iri wannan wasiyar kwatankwacin ta Allah Maɗaukakin sarki ya musu. Allah ya ce wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakini wa qulu lin nasi husnan wa aqimus salata wa atuz zakah. An gane ko? Amma su me suka yi? Thumma tawallaitum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. To kenan Mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu riƙe waɗannan wasiyoyi da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana akan waɗannan bayin nasa, kada mu juya baya kamar yadda Bani Isra'ila suka yi. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Na'am.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki kamar tambaya aka yi, to waɗanne ne muhtal da fakhur ɗin nan, wanda yake mai girman kai, mai yawan alfahari, wane ne su? Allah ya ce allazina yabkhaluna, za ku gansu su ne waɗanda suke yabkhaluna, masu yawan rowa. Ba Allah Maɗaukakin Sarki ce a taimakawa iyaye, a taimakawa marayu, a taimakawa waɗanda suke miskinai, a taimakawa makwabta da makamantansu ba, har a taimakawa waɗanda suke bayi da kuyangi ba? To a sai rowa ita take hana mutum taimakawa waɗannan da Allah Maɗaukakin Sarki ce a taimaka musu gaba ɗaya. Rowa takan sa mutum ya hana iyayensa abin shi, ya hana su abin sha, ya hana, ya ƙi samar musu da lafiya yadda ya kamata. To mutumin da bai taimakawa iyayensa ba, da Allah zai taimakawa maraya? Zai taimakawa makwabcinsa? Miskini fa, matafiyi fa? To Allah subhanahu wata'ala ya ce su ne zaka gansu waɗanda suke yabkhaluna, suna rowa, wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, sa'annan kuma suna umurtan mutane da yin rowa. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, suna ɓoye abinda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su na falala. Wa a'tadna lil kafirin, Allah shi da haka mun tanada wa kafirai azaban muhina, azaba na kaskanci. To anan da Allah Maɗaukakin Sarki shi allazina yabkhaluna, marowata. Rowa kashi biyu. Akwai rowa na abinda idan ka fiddo shi zai iya ƙarewa. Akwai rowa kuma na abinda bai ƙarewa shi, ko da ka fiddo shi ka taimaka wa mutum, wannan abun sai dai ya ƙaru. To idan mutum ya yi rowa ta fuskar dukiya ko abin shi ko abin sha ko tufafi, abinda idan ka fiddo shi ka bada ya tafi ya barka kenan har abada, kamar kuɗi, ko ba haka ba? Ina fata an gane. Kaga shi naira yanzu idan ka fiddo naira 1,000 ka ba mutum, wannan 1,000 ta tafi kenan. Ina fata an gane. Shi yasa wani yake cewa wa sharru ma fihi min al khalaiqi allaysa yughni anka fil madayiqi illa idza farra firar al abiqi. Yace kai, kuɗi dai suna da sharri, mafi sharri a cikin su ba za su biya maka buƙata ba sai sun guje ka, kamar yadda bawa zai guje mai gidansa. Idan ya tafi ba zai take dawowa ba. Ina fata an gane. To amma yanzu idan ilimi ne fa, don mutum ya tambaye ka wata mas'ala ta ilimi sai ka gaya masa wannan mas'alar, da Allah wannan ilimin naka ya tafi kenan, ba zai sake dawowa ba? Ko akwai wani abun da za ka samu naƙasu ta fuskar iliminka don ka gaya mutum abin da yake na ilimi? To wa'annan ababe guda biyu gaba ɗaya idan mutum ya ɓoye su ya ƙi badawa, to sai a kira shi maruwashi. To amma wace rowa tafi muni? Ka yi rowan abin da ba ƙarewa zai yi ba, abin da ba zai samu naƙasu ba, zai samu tawaya saboda ka taimaka wa mutum ba, kamar na ilimi kenan. Ina fata an gane. To shi yasa a nan Allah Maɗaukakin Sarki ce allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Wannan ta fuskar rowar kuɗi kenan. Dukiya, su marowata ne, sa'an nan kuma suna umurtan mutane da rowa. Malaman tafsiri da yawa suka ce Allah Maɗaukakin Sarki yana maganan Yahudawa ne a cikin wannan ayar. Don su Yahudawa sun rinka ingiza mutane a cikin Madina da cewa su daina taimakawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, su daina taimakawa sahabbai. An gane ko? Wai saboda wannan taimakon da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake samu a Madina, shi yasa yake kinkima mutane daga Makka suna dawowa, yana dawowa da su saboda mutanen Madina sun karɓe su. Don haka idan suna so su musu kora da hali, su daina taimaka musu ta fuskar abinci, ta fuskar dukiya, ta fuskar tufafi da makamantansu. Su kuma sahabban Madina Wato mutanen kirki ne, mutane ne masu son baƙi. Allah Maɗaukakin Sarki ya yaba musu akan son baƙin da suke yi. Wannan yabon kuma ya bi su har yau har gobe. Duk duniya ba inda za ka je, ba wata ƙasar da za ka je ka samu kyakkyawar tarba daga mutanen wannan ƙasar kamar mutanen Madina. Mutane ne masu son baƙi. Idan ka je, idan ba kana son garinka sosai ba, za ka iya dawowa ba. To haka nan suka karɓi sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam hannu bibbiyu. Sahabi idan yana da mace biyu ko uku, sai ya kira 'yan sahabi wanda ya hijira daga Makka, ya zo ya ce masa, ka duba cikin waɗannan mata na guda biyu, duk wanda ta maka ni zan sake ta, sai ta je ta yi idda, kai kuma ka aure ta. Ku duba ku ga wato irin kyautatawan sahabban Madina. To haka suka karɓi waɗannan sahabban. Mutum yana da dukiya, shagonsa, ya zo ya raba shagonsa biyu, ya ce kai sa muhajiri, na baka wannan ɓangaren, ka je kai ma ka tafa fituka ne kuma ta tafa ma. Wanda yake da gona ya je ya raba gonarsa biyu, ya ba sahabi wanda ya yi hijira daga Madina. To wannan ya tada wa Yahudawa hankali, ya tada wa munafukai hankali. Suka rinka cewa ku daina taimaka musu, ko waɗanda suke masu hali a cikin Madina ku daina taimakawa wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su daina taimakawa sahabbansa. To shine Allah madaukakin sarki ce allazina yabkhaluna, su ba su ba da nasu ba, wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, sa'an nan kuwa suka rinka umurtan mutane kuma waɗanda suke taimakawa wai su hana. To Allah madaukakin sarki ce waɗannan su ne inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Idan kana so ka ga wanda yake mai alfahari, wanda yake mai girman kai, idan ka ga Bayahude to magana ta ƙare. Sa'an nan kuma yaktumuna ma atahumullahu min fadli, suna ɓoye abin da Allah maɗaukakin sarki ya ba su na falala. Idan Allah maɗaukakin sarki ya baka dukiya, falala ce ta Allah maɗaukakin sarki, ko ba haka ba? Don me za ka ɓoye ga mai buƙata, kai naka ya wadace ka ba yadda za ka yi da shi, ga mabuƙaci kuma ka ɓoye ka ce kai baka da shi? Ba haka marowata suke ba? Yana da abun, amma idan buƙata ta taso da kai ta kai ka wurinsa ka roƙe shi, sai ya ce maka babu. Ba zai iya ce maka akwai amma ba zan baka ba kam. Wane shi? Ko ba haka ba? Da haka abin da zai iya ce maka sai ya ce babu. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce aiko sun ɓoye ni'imar Allah. Allah madaukakin sarki ya baka akwai, sa'an nan kuwa ka ɓoye ka ce babu. To sai Allah madaukakin sarki ce wa a'tadna lil kafirina. Al kafirina a nan ba wai kafirin da bai sallah ba, a'a, waɗanda suke masu butulci. Allah ya ba su, sun ce Allah bai ba su ba, to wai sun butulcewa ni'imar Allah. Allah ce to wanda yake mai butulcewa ni'imarsa, wa atana lil kafirina azaban muhina, an tanada musu azaba ta kaskanci. To wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, menene abin da suka ɓoye kuma banda kuma dukiya? Sun ɓoye ilimi har wa yau su Yahudawa. Siffofin da Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Attaura da Linjila, gaba ɗayansu suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka gane, amma kuma sai suka ɓoye wa mabiyansu, suka ce musu wannan ba shine aka siffanta a cikin wa'annan littattafan ba. To wannan yana daga cikin abin da suka ɓoye. To nan ma ya sa Allah Maɗaukakin sarki ce wa a'tadna lil kafirina, sun butulcewa ni'imar Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ilimi saboda su bayyana wa mutane wannan ilimin, mutane su gane hanyar da ya kamata su bi, su gane abin da ya kamata su yi, amma sun hana mutane, sun sa mutane a cikin barna, a cikin lalaci, a cikin ta'addanci. Saboda idan ga shirya hanyar da ya kamata mutum ya bi ya zama ya yi aiki na ƙwarai, sai ka hana mutum bin wannan hanyar sai ya bi wata hanya, to kenan kaga ka sa shi a cikin hanya ta barna, ko ba haka ba? To tunda Yahudawa sun kange mabiyansu daga hanya ta addinin Allah, sun hana su bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to daga ƙarshe za su dawo da su akan bin Iblis, za su dawo da su akan bin Shaitan, za su dawo da su akan bin dokoki waɗanda suke na ɓarna. To don haka sai suka koma akan wannan ɓarnan. To duk Allah Maɗaukakin sarki sai ya rataya wannan laifin akan waɗanda suke masu ilimin su. Waɗannan da suka ɓoye wannan ilimin, suka ƙi nuna musu wannan hanya ta gaskiya, laifin zai koma a kansu, game da cewa wa'ancan ɗin ma ba za su tsira a gaban Allah ba. Allah subhanahu wataala ya samu gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce ya tanada musu azaba ta ƙasƙanci saboda sun ƙasƙantar da ni'imar Allah. Allah tsare mu. Na'am.
والذين ينفقون أموالهم ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
To, an gama da ɓangaren Yahudawa, sai ɓangaren munafukai kuma. Allah ya ce wallazina, da kuma wa'annan da suke yunfiquna amwalahum, suna shiyar da dukiyoyinsu, ri'a'an nasi, don su nuna wa mutane suna ayyuka na alkhairi, suna yi don riya. Wala yu'minuna billahi, ba sa imani da Allah, wala bil yawmil akhir, haka nan ba sa imani da game da ranar lahira. Me yasa? Wa'annan mutanen shaiɗan ya zama maƙwabcinsu, abokin tafiyansu. Sai shi yasa Allah ya ce wa may yakuni shaytan lahu qarinan, duk wanda shaiɗan ya zame masa abokin tafiya, fasa'a qarina, to a wannan lokacin abokin tafiyan yayi muni matuƙa. In dai aka ce mutum abokin tafiyansa Iblis, to ya samu mummunan abokin tafiya, ya samu mugun abokin tafiya. Allah tsare mu. So munafukai suna furta kalimatu shahada ba wai dan sun yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ba, a'a, suna faɗin hakan ne saboda a ɗauke su a matsayin musulmai. Ba za a yaƙe su ba, ba za a ƙwace dukiyoyinsu ba, ba za a ƙwace iyalansu ba. Kun ga dama ƙa'ida, idan mutum ba musulmi ba ne, to a kowane lokaci yaƙi yana iya tasowa tsakaninsa da musulmi, ko ba haka ba? To idan ko yaƙi ya taso tsakanin wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, to a lokacin da ɗayan ɓangare ya ci nasara, to zai kwashe da dukiyansa da iyalansa da duk abin da ya mallaka, ko ba haka ba? To sun ga musulunci yana ƙarfi, sun san sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam babu rago a cikinsu, jarumai ne. Idan yaƙi ya haɗa su da sahabban nan, ƙyaftawa da bismillah suna iya koran waɗannan munafukan cikin garin Madina kakaf. Daga nan kuma dukiyoyin sun zama ganima. Suka ce to menene abin da za mu yi? Ba dai sun ce kawai mu ce la ilaha illallah ba, mu faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi mana, bai zai faru da mu? Sallah suke so a yi ko mu je mu yi sallan da su, duk abin da suka ce mu yi mu yi, amma dai mu ba mu yadda da wannan addinin ba, ba mu yadda da wannan mutumin ba, ba mu yadda da kowane addini ba, a ƙyale mu ta wato su kawai duniya ita ce a gabansu. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, suna ba da dukiyoyinsu amma saboda mutane su gani, riya ta shiga cikin aikinsu. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, amma idan aka duba cikin zukatansu babu imani na Allah ko da ƙwayar zarra, babu imani na ranar tashin alƙiyama ko da ƙwayar zarra. Wanda yake da imani da Allah da imani lahira shi yake ba da abin da zai ba da saboda ya samu sakamakon a lahira, ko ba haka ba? To amma wanda bai yarda da Allah ba fa, ko da ya ba da a nan duniya, ya ba da ne kawai saboda mutane su gani. To shi yasa wato wannan siffa ce ta munafukai, kamar yadda rowa da kuma umarni da nowa siffa ce ta Yahudawa, da ɓoye gaskiya siffa ce ta Yahudawa, to aiki na riya kuma siffa ce ta munafukai. Allah ya tsare mu. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki ce su kam wato sun zama abokan tafiya na Iblis, sun zama abokan tafiya na Shaiɗan? Su ne kason da Allah Maɗaukakin sarki ya ba Iblis bayan Iblis ya rantse sai ya halakar da zuriyar Annabi Adam. Allah Maɗaukakin sarki ce ba za ka iya halakar da bayina ba, amma za ka iya halakar da waɗanda suke mabiyanka, waɗanda suka biye maka. To Yahudawa suna daga cikin waɗanda suke mabiyan Iblis. Haka nan kuma su ma waɗannan munafukai suna ciki, da sauran waɗanda suke ƙungiyoyi na addinai na duniya gaba ɗaya suna daga cikin waɗanda suke mabiyan Iblis. To Allah Maɗaukakin sarki ce idan mutum ya sake Iblis ya zama maƙwabcinsa, yana jika daga cikin harkokinka, idan sallah za ka yi Iblis zai shigo, idan sadaka za ka ba da Iblis sai ya shigo, idan karatu za ka yi Iblis sai ya shigo, to wannan ka samu mummuna abokin tafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Da haka duk dabararka da wayonka, ka yi ƙoƙari ya zamana akwai shamaki mai ƙarfin gaske tsakaninka da Iblis. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce mu da yin isti'aza. Allah ya ce wa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim innahu laysa lahu sultanu 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. A yayin da zaka karanta alqur'ani, ka nemi Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ka daga sharrin shaiɗan.
Wanda yake jefaffe. Idan kana isti'aza a lokutanka, kana neman Allah ya tsare ka, to Allah subhanahu wataala ba zai ba Iblis ikon zama tare da kai ba. Idan kana ambaton Allah a kowane lokaci, Iblis ba zai iya zama da kai ba. Amma da zaran baka ambaton Allah, baka gudanar da ayyuka na ibadan Allah, sa'an nan kuma baka taimakawa addinin Allah, to zaka taimakawa ɓangaren Iblis. Baka son zama a masallaci ko? To zaka je ka zauna inda Iblis yake. Baka son zama inda ake karatun Alkur'ani, to daga ƙarshe zaka je ka zauna inda Iblis yake. To wannan ita ce ka'ida: ko ka zauna tare da Allah, ko ka zauna da Iblis. Ba zai yiwu ka zauna sa'an nan kuma baka tare da ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarori guda biyu. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Na'am.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Sai Allah maɗaukakin sarki cewa ma za alaihim, wai da Allah menene zai faru da su, me zai same su, menene a kansu, law amanu billahi, da ashe sun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar lahira, wa anfaqu, sa'annan suka shiyar, mimma razaqahumullahu, na daga abin nan da Allah madaukakin sarki ya arzuta su, wa kana Allah, lalle Allah madaukakin sarki ya kasance aliman, mai cikakken sani, bihim, game da su. Tunda dai yanzu za su iya ba da dukiyoyinsu saboda riya, to su yi imani da Allah mana, su ba da saboda Allah kawai. Yanzu ka ba da, abin da ka ba da ya riga da ya fita hannunka ya tafi. Yanzu ka ba da, wanda ya ba da dan Allah ya samu lada. Kai kuma da ka ba da saboda mutane su gani, shikenan ka rasa wannan abun, sa'an nan ko baka samu lada ba. Ba lalle ba wa'annan mutanen su ga su yabe ka. Ina fata an gane. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce wannan aiki ne na rashin hankali, saboda ba abinda ba za a ce dan ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar tashi alƙiyama, za ka yi rashin lafiya, ko za ka talauce, ko za a ƙwace maka mulki, ko kuma wani abin da kake da shi a rayuwanka za ka rasa. Ba abin da zai rage maka. Abu ne wanda yake cikin zuciya. Imani kawai aka ce ka ƙulla wannan abun a cikin zuciyarka. Da Allah ka gaya min ina illa take anan. Ba a ce ka fitar da kuɗinka ka je ka sayo wannan imanin ba, bare ka ce imanin yayi tsada, ko ba haka ba? Ba a ce sai ka wuni aiki, ka je ka wuni gonan wani ko kuma ka wuni dako sa'annan a baka wannan imanin ba, bare ka ce wannan imanin samunsa da wahala, kai ba za ka iya ba. Kawai ka ƙulla a cikin zuciyarka ba za ka ɓatar da ƙwandalarka ba, ba za ka wahala ba. Sa'annan kuma tun da dama kana iya fitarwa ka ba da saboda mutane su gani, yanzu sai ka sauya wannan niyyar. Wa anfaqu mimma razaqahumullah, abinda Allah madaukakin sarki ya arzuta su kuma su ɗauko su sadaukar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a kullum wayewan garin Allah, Allah madaukakin sarki yakan sauko da mala'iku biyu a duniya. Mala'ika ɗaya yana nan yana ma waɗanda suke ba da sadaka addu'o'i, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara sanya musu albarka a cikin dukiyansu a duniyansu da lahiransu. Mala'ika guda kuma yana addu'a, Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka ji dai talafan, kai ma ko baka san larabci ba ka san menene talafan ke nufi. A gane ko? Ka salwantar da dukiyar duk mutumin da ya damƙe ya ibadawa, ka salwantar da dukiyarsa, ka halakar da dukiyarsa, ka shirya albarka a dukiyarsa, ya zama na wannan dukiyar ba zai amfane shi a duniya ba ko lahira. To duk mutumin da ya kame bai taimakawa mutane, ko da dukiyarsa ya ci gaba da karuwa, wannan dukiyar ba zai amfane shi a duniya ba, sa'an nan kuma zai amfane shi a lahira ba. Sai dai wannan dukiyar ya zama masa bala'i da masifa da tashin hankali. Ina fata an gane. To wannan shine sabanin mutumin da ya san Allah shi ya arzuta shi da wannan arziki, kuma Allah ya ce a taimaka, sa'an nan kuma idan ya taimaka zai samu sakamakon a lahira. To akwai bambanci a tsakaninsu. Tunda ya san Allah ne mai badawa, Allah ya ce ka ɗauko abu kaza ka ba wani, ya san ko idan ya ba da Allah maɗaukakin sarki zai ninninka masa, saboda wannan ƙarfin imanin zai ɗauko ya ba da kuma Allah ya ninka masa din. Ya san kuma idan ya ba da zai samu kyakkyawar gida, saboda ya yi imani akwai tashi bayan mutuwa. Allah maɗaukakin sarki zai saka wanda yake ba da sadaka da gidan aljanna. Don haka ya ɗauko ya ba da yana neman yardan Allah. To Allah maɗaukakin sarki shi na yarda da kai, tun da ka yi don ka nemi yarda na, to ni kuma na yarda da kai.
To ba zai taɓa damuwa ba. Zaka ga yana badawa, Allah yana ƙara mai, yana badawa, Allah yana ƙara mai. Allah subhanahu wataala ya sa mu gane. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce idan ka duba, wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir, me wace illa ce a tare da su inda sun yi imani da Allah da ranar lahira? Babu wata illa a tare da su. Wa anfaqu mimma razaqahumullah wa kana Allahu bihim alima. Allah madaukakin sarki ce wa kana Allahu, lalle Allah madaukakin sarki ya kasance aliman, masani, bihim, game da su. Duk abin da suke gudana a rayuwarsu Allah madaukakin sarki ya sani. Ma'anar Allah ya sani kuma zai musu sakayya akan ababen nan da suka aikata, manyansu da ƙananunsu, waɗanda suke bayyana da waɗanda suke ɓoye. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Na'am.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Allah maɗaukakin sarki ce inna Allah, lalle Allah maɗaukakin sarki, la yazlimu, bai zalunci, ya zalunci bawansa, misqala zarratin, gwargwadon abin da ya kai ƙwayar zarra. Wa in taku hasanatin, idan abin da mutum ya aikata wanda yake kamar ƙwayar zarran nan ya zama hasanatan, aiki ne mai kyawu, yudha'ifha, sai Allah maɗaukakin sarki ya ninninka wannan aikin. Wa yu'ti min ladunhu, sa'an nan Allah maɗaukakin sarki ya ba da min ladunhu, daga gare shi ya ba da ajran, lada, aziman, mai girman gaske. Wai me yasa ba za su ba da dan Allah ba? Me yasa ba za su yi aiki don neman yardan Allah ba? Suna gudun wato kada mutum ya fitar da dukiya ya ba da, ya ce yana tsororin samun ladan wannan dukiyan da ya ba da a wurin Allah, ko Allah ya saka masa daga nan duniya, ko kuma Allah ya ajiye masa ladan a lahira. Yana ganin kamar wannan magana maganar banza ce, yana ganin kamar magana ce kawai ta malamai. Da haka idan ya ba da ba zai samu wannan ladan. Allah maɗaukakin sarki yana tsoron kenan kada Allah ya zalunce shi. Wato kenan Allah ya ce ku ba da zan ba ku lada, kun kuma kun ba da Allah ba zai ba ku lada ba. Allah ya ce idan yayi haka ko yayi zalunci. Alhalin ko shi Allah maɗaukakin sarki la yazlimu misqala zarra, bai zaluntar ɗan adam gwargwadon abin da yake ƙwayar zarra. Menene ƙwayar zarra? Malamai suka ce ƙwayar zarra ita ce mafi ƙanƙantar halittar da Allah maɗaukakin sarki ya halitta a ban ƙasa. Daga bayan wannan ƙwayar zarra babu wata halitta ƙasa da ƙwayar zarra wurin girma, wanda wannan ƙwayar zarra ta kai ga inda za ka ɗauko wannan ƙwayar zarra ka ajiye a kan sikeli na duniya, ba zai nuna maka wato ya kai wani mizani ko da wato mizani ɗaya ba, ba zai ba da mizani kome ba saboda ƙanƙantarsa. Kun san dai abin nan da ake aunawa na sikeli ko kamar masu sai da gulagulai, idan ka aza abu ko mai ƙanƙantarsa sai ya nuna maka nauyin wannan abun. To Allah maɗaukakin sarki ce in dai ƙwayar zarra ka ɗauko ka ajiye ba zai nuna maka nauyin komai ba. Ina wata an gane. Amma Allah ya ce a mizaninsa na ranar tashi alƙiyama idan aka ɗauko akwai ayyukan da za su zo da girmansu ba su wuce ƙwayar zarra ba, ana ajiye su akan mizani na Ubangiji zai nuna nauyinsu, ga abin da suka ba da na nauyi. Ƙwayar zarra fa, abin da yake kaman ƙwayar zarra in an kawo ta aka ajiye a mizani na Ubangiji zai ba da nauyin kilo kaza nauyinsa. To kuma Ubangiji ba zai zalunce ka akan wannan ba. To da Allah irin wannan mizani akwai wanda za a zalunta da wannan mizani? To da haka Ubangiji yana gaya mana ba kamar yadda muke kallon al'amura a duniya ba, shi Ubangiji ba haka nan yake ba. Idan Allah maɗaukakin sarki ce ka aikata aiki zai baka lada, to wannan aikin ko mai ƙanƙantarsa ka aikata Ubangiji ba zai zalunce ka ba, zai baka wannan ladar. Ba kamar ɗan adam ba, saboda ƙarancin abu ashe a'a na manta da abu kaza, ai abu kaza ɗan ƙanƙani ne na manta da shi, a'a ba haka ba, ko kuwa ban iya ganin sa ba. Allah ya ce ba haka ba. La yadhimu misqala dharra wa in taku hasana, idan abu ne wanda yake mai kyau, yudha'ifha, Allah sai ya ninninka. Ya zo a hadisi Abu Hurairah yake cewa wato idan ka aikata aikin lada, Allah maɗaukakin sarki yana iya ninninka maka wannan ladan daga 10, mafi ƙarancin abin da Allah zai ninka maka 10. Wani sabida ƙarfin imaninsa sai Allah ya ninka masa wannan ladan ya kai 70, wani Allah ya kai masa 700, Wani Allah Maɗaukakin Sarki ya ninninka masa wannan ladan. Aiki ɗaya kai, amma sai a baka ladan wanda ya aikin nan so 1000. Abu Hurairah yake cewa Allah zai ninka wa mutum aiki ɗaya har ya samu lada 2000. Ya ce idan kuka ga dama ku karanta man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Allah ya ce wane ne zai ba Allah Maɗaukakin Sarki rance mai kyau? Fayudha'ifahu, sai Allah ya ninninka masa ad'afan kathira, ninki da yawa kawai. Allah bai ambaci ninki nawa ba, ninki da yawa. To Allah ya ce ad'afan kathira a wurinsa. Ka san menene a mai yawa a wurin Allah Maɗaukakin Sarki? Allah Maɗaukakin Sarki ce rayuwar duniyar nan gaba ɗayan ta ƙalil ne, ɗan abu kaɗan. Amma shi idan ka ba Allah rance mai kyau, fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira, zai baka ninki ninki mai yawa. To da haka Allah Maɗaukakin Sarki ce wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Sa'annan kuwa ya ba da lada mai girman gaske min ladunhu, daga gare shi, shi Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon aikata kyawawan ayyuka. Na'am.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Yawma idhin.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Allah Maɗaukakin Sarki ce fa kaifa, to ya al'amarin zai kasance, idza ji'na, a yayin da muka taho da wato bi shahidin, da shaida wanda zai ba da shaida, min kulli ummatin, daga kowace al'umma. Waji'na bika, muka taho da kai, kai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shahida, a matsayin mai ba da shaida, ala ha'ula'i, akan waɗannan mutane. Yawma idhin, a wannan yinin kam, yawaddu alladhina kafaru, wa'anda suka kafirta, yawaddu, za su so, wa asaw rasula, haka nan ma wa'anda suka saba wa manzo su ma za su so, law tusawwa bihimul ardu, ina ma da za a daidaita su da ƙasa. Wala yaktumuna Allah haditha, sa'an nan kuwa ba za su ɓoye wa Allah Maɗaukakin Sarki wani zance ba. An gane ko? Allah Maɗaukakin Sarki sai ya tunatar da mu game da ranar tashi alƙiyama, saboda mutane da yawa ba su yadda da wannan ranar tashi alƙiyaman ba. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin. Menene tunaninka? Ya kake ganin duniya za ta kasance? Wani iri fargaba ne za ka ga a cikin zukatan mutane ne? Wani iri tashin hankali mutane suke ciki? Wace irin masifa da bala'i zai auka wa mutanen duniya? Idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, a yayin da muka zo muka tattara kowace al'umma, mu zo da wanda zai ba da shaida akan wannan al'ummar. Wato kowace al'umma annabinsu zai zo ya tsaya ya ba da shaida a kansu. Annabi Musa zai taho da mutanensa, Annabi Isa zai taho da mutanensa, Annabi Nuhu haka, Annabi Ibrahim haka. Dukkan waɗannan annabawa, kowane annabi zai zo ya tsaya cikin al'ummansa kuma ya ba da shaida a kansu. Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Sai mun tambayi mutanen nan da aka aiko manzanni zuwa gare su game da manzannin nan sun isar da manzanci. Wala nas'alanna al-mursalin, su ma manzannin za mu tambaye su, kun isar da manzanci zuwa ga mutanen da muka aiko ku? Ina fata an gane. Wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. Ranan tashi alkiyama, Allah ce ranan da za mu kira su, Allah ya kira su, fa yaqulu, sai Allah Maɗaukakin Sarki ce madha ajabtumul mursalin, wace amsa kuka ba annabawan nan da muka aiko a gare ku? To wannan al'amari ne mai tashin hankali. Ɗan adam bai taɓa ganin bala'i iri bala'in da zai gani a ranar tashin alkiyama ba. Ɗan adam bai taɓa ganin masifa da tashin hankalin da zai gani a ranar tashin alkiyama ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya san abin da ba mu sani ba, ya ga abin da ba mu gani ba, ya ji abin da ba mu ji ba. Wata rana yana zaune a cikin sahabbai, sai ya ce wa Abdullahi bin Mas'ud, karanta min wani abu na Alƙur'ani na ji.
Abdullahi ibn Abbas ce, na karanta maka Alƙur'ani kuma kai ne aka saukar maka da Alƙur'anin? Annabi ce, eh, ina so na ji karatun Alƙur'ani daga bakin wani wanda ba ni ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana son ya ji karatun Alƙur'ani daga bakin wani. Annabi ya fi kowa zaƙin murya, ya fi kowa iya fitar da makharij na huruf, ya fi kowa sanin ma'anar Alƙur'ani. Amma duk da haka Annabi ya ce yana buƙatar ya rinƙa jin Alƙur'ani, ya ji Alƙur'ani daga bakin wani. Abdullahi ibn Abbas ya fara karanta Suratul Nisa'i daga farko har ya zo daidai kan wannan ayan, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Da ya iso wannan ayar, sahabbai suka je suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuka, hawaye na kurarowa a idanunsa, hawaye na zubowa. Ya ce wa Abdullahi ibn Abbas, hasbuka, hasbuka, hasbuka huna, ya ishe ka, tsaya nan, tsaya nan, tsaya nan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hararo tashin hankalin da zai faru a wannan ranar. To shine Allah madaukakin sarki ce masa, ya kake tunanin abun a ranar da kowace al'umma suka zo da mutanensu, aka zo da mai shaida, Annabi ya tsaya a cikin al'ummarsa yana ba da shaida, kai kuma aka kawo ka ka tsaya a cikin al'ummarka za ka ba da shaida, ya abun yake? Ina fata an gane. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam wato hankalinsa ya tashi. Annabi ya ce, ya Ubangiji, wa'annan da na rayu a cikinsu na san su, sun san ni, ina iya ba da shaida a kansu, na ga abin da suka aikata. Saboda shaida ana buƙatar ganin ido da kuma ji na kunne, ko ba haka ba? Ka tabbatar ka ji wane ya faɗi abun kaza, eh, ka rantse ka ce ka tabbatar ka ji wane ya furta abu kaza. Idan abu ne na gani, ka tabbatar ka ga wane kaza ya aikata abu kaza, eh, na tabbatar na ga ganin ido na ga wane ya aikata abu kaza. To sa'an nan sai ka ba da shaida. To Annabi ya ce, to wa'annan da na rayu a cikinsu ina iya ba da shaida a kansu, amma wa'annan da za su zo bayan rayuwana, ta ya zan ba da shaida a kansu, ya Ubangiji? To an rawaito cewa wato kowane mutum cikin wato al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa sai an bijiro da shi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a gaya wa manzon Allah yana cikin kabari, za a gaya masa wannan wani shine wane dan wane jikan wane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da cikakken sani akan kowane mutum guda ɗaya cikin al'ummarsa. Allah maɗaukakin sarki ya ba shi wannan damar da wannan wato hikima da wannan matsayi, saboda zai ba da shaida akan al'ummarsa. Bayan da za a yi kuma ya ba da shaida akan wanda bai sani ba. Da haka Allah maɗaukakin sarki yana sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kowane mutum guda ɗaya cikin al'ummarsa. Ba kana ganin kana nan a Najeriya ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwanci a Madina ba? Tuni mala'iku sun ɗauko suranka da hotonka da yanayinka da komai da komai, sun je sun nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riga da ya san wane ne kai. Abin da ya rage, kai ka san da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kada ka sani. Ina fata an gane. Da haka idan ka san matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shugabanka ne kuma yana sane da kai, ka rinka masa salati a duk inda kake a duniya. Allah subhanahu wataala ya samu gane. To shine Allah madaukakin sarki ce bala'in da za a shiga a wannan ranan, waji'na bika, kai mu zo da kai, shahidan, kana a matsayinka mai ba da shaida, ala haula'i, akan wa'annan mutanen al'ummarka. Yawma izin, a wannan yinin kam, yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula, wa'anda suka kafirta suka saba wa manzon Allah, yawaddu, za su so, law tusawwa bihimul ardu, ina ma da za a daidaita su da ƙasa. Abin da zai faru shine idan aka zo aka gama hisabi tsakanin mutane, wane ya zalunci wane, an kawo ya biya, wane ya mari wane bisa ga zalunci a duniya, ya rama, wane ya ƙwace dukiyan wane, an dawo masa da dukiyansa ta fuskar lada, an gama ko? Haka nan za a kawo aljani tsakaninsu. Haka nan dabbobi su ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce dabba mai ƙaho idan ta soki dabba mara ƙaho da ƙahon ta ranar tashar kiyama, za a ba wannan dabba mara ƙaho a duniya, a ba ta ƙaho a lahira, ita ma ta rama abin da wannan dabbar ta mata a duniya. Sa'an nan sai bayan an gama hisabi sai a ce to dukkan dabbobi su koma su zama ƙasa in ban da ɗan adam da aljani. Su kam ba sa zama ƙasa, za su koma ɗayan gidajen nan guda biyu, ko aljanna ko wuta. To idan kafurai suka ga irin wannan, hankalinsu ya tashi, Yanzu makoma su wuta, su ce ina ma da su ma za a maido su tamkar dabbobi. Yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Shine law yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihimul ardu, su ce ina ma da za a maido su tamkar dabbobi su koma su zama ƙasa, amma hakan ba zai yiwu ba. Wala yaktumuna Allah hadisa, za su faɗi wannan maganar kuma ba za su ɓoye wa Allah Maɗaukakin sarki ba, wai magana ce wanda za su faɗe ta a sirrance ko kuma su yi tunani a cikin zukatansu ba, a'a, za su faɗa a bainar jama'a, kowa da kowa sai ya ji. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Don haka wa'annan ayoyin suna tsoratar da mu game da tashin alƙiyama. Duk abin da za ka iya gabatarwa na alkhairi, ka gabatar saboda ka kare kanka daga bala'i da masifa na tashin alƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqin nara walau bi shiqqi tamra. Ka guji wuta, ka nemi Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ka daga shiga wuta ko da ta hanyar ɓarin dabino ne. Ka tsaga dabino biyu ka ɗauko, idan ma baka da wani abu sai dabino ƙwaya ɗaya kake da, ka tsago biyu ka ɗauko kashi guda ka ba da fi sabilillahi da niyyar Allah subhanahu wataala ya kare ka daga wuta. To idan za ka tsago dabino ka ba da, idan kana da naira 1000 fa me ake nufi? Ba ita ma ka tsaga ta ba? Idan kana da 10,000 fa, su ma ka tsaga mana. Idan kana da miliyan 10 su ma ka tsaga. Me za ka yi da su to in baka tsaga ka ba da sadaka fi sabilillahi ba? Ina fata an gane. Dan idan kana da kuɗi a duniya, in dai za ka iya ɗebo kuɗinka gaba ɗaya ka gina gida saboda ka shiga ka zauna, to me yasa ba za ka raba kuɗinka biyu saboda ka gina gidanka na lahira ba? Allah subhanahu wataala ya samu gane. Za mu dasa aya a nan, abin da muka faɗa da Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Ina ganin gaba ɗayan ma tafsirin bana za mu dasa aya a nan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu wata shekara kuma. Allah subhanahu wataala ya nuna mana wata shekara lami lafiya. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya karɓa mana ayyukanmu na ibada. Akwai mai tambaya? Na'am.
Bawa, kuyanga, waye bawa, waye kuyanga, akwai su yanzu?
To, ana tambaya game da wa'anne ne ake kiransu bayi da kuyangi. Bawa shine wanda idan aka ce bawa dai wanda yake me za a kira, a zamanin da idan aka je yaƙi, duk wanda aka kama shi lokacin da yake yaro to yana nan a matsayin bawa, zai girma ya zama yana hidima, ana iya saida shi da kuɗi, ana iya ba da kyautansa, ana iya gadonsa, ya koma ya zama tamkar yadda dukiya take, shi ma ya koma ya zama dukiya. Da haka zai zama na ƙarƙashinka, duk abin da kake buƙata shi zai maka wannan hidiman a matsayinsa na bawa. Idan na mace kuma sai a kira ta kuyanga ko kuma baiwa, ko ba haka ba? Yawwa, sai a kira ta kuyanga. To wa'annan su ne ake kiransu bayi da kuyangi. To amma maganar kuma yanzu akwai su ko babu su? Babu su wato haƙiƙa, amma akwai su a wurin hukunci. Ina fata an gane. Idan ka nemo wane ne bawa a yau, bayan wato Turawa sun mulki duniya, sun kashe waɗannan dokoki gaba ɗaya na mallakar bayi, kamar yadda muke gani sun kashe matsala ta jihadi. Babu jihadi, babu yaƙi, don haka maganar ku yi jihadi ku mallaki bayi babu wannan. Da haka su suka buƙaci su mai da mutane gaba ɗaya mutanen duniya a matsayin bayinsu. Da wannan manufar shine suka kashe waɗannan abubuwa na addinin musulunci waɗanda aka sani gaba ɗaya, saboda su mai da mutanen duniya su zama bayinsu. To don haka a dokokin ƙasa da ƙasa a yau a duk duniya magana hukuncin bawa babu, amma a shari'ar musulunci har yau har gobe har tashin alƙiyama hukuncin bawa yana nan. Sai dai sharuɗin da za a biya samu wannan bawar, su wa'annan turawan sun kange sun hana. To yanzu a zahirance babu bawa, amma a hukumance akwai. Ina fata an gane. To haka matsalar take. Allah subhanahu wataala ya ganar da mu. To muna da roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ayyukan mu na ibada gaba ɗaya. Wa'annan karatukan da muka gabatar tun farkon wannan watan har zuwa yanzu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mana su a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Inda muka yi kurakurai saboda ilimi, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuma ya ba mu ikon fahimtar abin da ba mu sani ba. Mutane da yawa sun ba da gudunmowa game da wannan tafsirin da su kuma ayyuka na alkhairi kamar shiyarwa Na abincin da ake ba da buɗe baki a nan masallacin da sauran ayyuka da yawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Wa'anda suka ba da taimako ta fuskar dukiyoyinsu ko shawarwarinsu ko wani aiki wanda ake buƙata na alkhairi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi mana ayyukan mu na ibada gaba ɗaya. Kamar yadda muka taru a nan, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu a cikin Jannatul Firdausi. Iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna musu addu'an Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu da rahama. Waɗanda suke raye kuma, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu rabu da su lami lafiya a nan duniya, kuma Allah ya tara mu a cikin Jannatul Firdausi. Muna wa dukkan musulman duniya na farko har zuwa yanzu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Allah ya ji kansu da rahama. Mu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muke ma marasa lafiya, duk wani musulmi wanda yake mara lafiya muna masa addu'an Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye masa. Wa'anda suke gidaje da asibitoci, ya Allah Maɗaukakin Sarki ka yaye musu. Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da muke lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya. Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر عبادك المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا. اللهم تقبل جميع عباداتنا يا رب العالمين، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا إله الأولين والآخرين، يا سميع الدعاء، يا مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.